أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillahi, yau wannan gida mai albarka ya kawo muku wani sirri wanda yake amfani wajen 'yan mata da kuma zawarawa. Wannan sirri da kuka gani sirri ne da yake kasancewa duk wacce ta daɗe ba ta samu mijin aure ba, ko kuma budurwar da take neman mijin aure, ko bazawara wacce take neman mijin aure. In dai miji ake nema, to lallai aka yi wannan, to za a samu dacewa insha Allahu ta'ala. Yadda ake yin wannan sirri shine wannan aya da kuka gani: zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minaz zahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'ami wal haris dhalika mata'ul hayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. To ita ce ake karantawa. Kuma ana karanta ta ne adadin sunan mutum. Kowanne mutum akwai adadin sunansa, kowa akwai adadin sunanta. Saboda sirrin iya mata ne kaɗai banda maza. Namiji babu shi a cikin wannan sirrin. Iya mata ne gaba ɗaya. To iya adadin sunanki zaki. Shi yadda ake gane suna, fitar da shi ake. Misali a ce sunanki Aisha, to Aisha adadinta shine 377. Ko kuma a ce misali Zainab. Zainab adadin sunanta 69. To idan sunanki Zainab, 69 zaki yi kullum. Idan kuma sunanki Hafsa, shi kuma zaki kullum 183. Idan ko Khadija sunanki Khadija, to shi ko zaki yi 622. A kullum kenan. To haka abin yake. Yanayin adadin sunan mutum shine ake fitarwa. To kullum za a karanta har zuwa kwana 21. Kwana 21 ake wannan aiki. To insha Allahu kafin wannan lokaci za ki ga yadda Allah zai kawo miki miji wanda yake nagari insha Allahu ta'ala. Saboda haka wannan sirri mujarrabi ne insha Allahu. Kuma ana rubuta ta ƙafa ɗaya sai a yi laya. Mace ta ɗaura a kanta ko kuma dai ta sa a wani waje a jikinta. To insha Allahu za a ga yadda Allah zai kawo miji wanda za a samu a yi aure a zauna lafiya. Sannan kuma muna roƙonku, idan ya kasance wannan shine shigowarku wannan gida na farko, to ku danna mana subscribe domin samun wasu ingantattun sirrika namu idan mun ɗora insha Allahu ta'ala. Allah kuma ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a.